Nan akwai kuskure, to Allah ya wargaza su 'yan Kwankwasiya. Ni fata na kenan da addu'a ta, kuma muna roƙon Allah yadda za su wargaze. Kaga duk sanda wani ya zo ya kawo shaidar ya wargaza ka, to addu'a fa kansa take komawa. Domin ba mai musu wata addu'a mummuna. Mu da abin da muka ce, an zalunci al'umma jihar Kano, kuma jagoran Kwankwasiya ya zo da abubuwa marasa daɗi wanda aka yaudari mutanen jihar Kano a da niyyar cewa sun ci zaɓe. Ko mun yi wa mutane bayani cewar in ma ka ɗauke kuri'an nan da wadda aka kawo ta bogi da kuma waɗanda suka koma saboda 'yan antifati, kaga Kwankwaso bai da wata kuri'a ta yi 300,000 ko huɗu. Kuma dukkanin wayannan abubuwa suna gaban alƙalan nan. Zama aka yi wata 6 kwana 180, kusan yau bai fi 'yan kwanaki ba su ƙare, kuma za a saka rana kuma za a yanke wannan hukunci. To ni a gani na, abubuwan da duk suka faru nake faɗa shine, duk sanda na faɗi magana na jiyo su suka tantauna suka yi ta, kuma Allah cikin ikonsa ta faru. To kafin in baka amsa a yau ɗin ma, ina so in ba da saƙo ga jami'an tsaro da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya cewar sun ɗauki 'yan shara mutum 4,000, amma ni abin da na samu labari, saboda an ga za a yanke hukunci ne aka ɗauki waɗannan 'yan shara da maza da mata. Matan za a ba su hijabai kamar inda suka riƙa ɗaukan kuri'a ana cusawa ta ƙarya ta bogi, za a ba su mukamai a zargina, kuma haka na samu labari, kuma zargi nake cewar da karan da aka ce an fito an faɗa an bayyana, za ka fito da wannan makamai sai a fara hayaniya a yi rigima. Kuma mu mun yi kira ga magoya bayan mu kada kowa yi rigima. Shugabannin jam'iyyar mu sun yi kira, mu ma da muke bayani a gidan rediyo mun yi kira. Ba ma faɗan kalamai na ɓatanci ko tunzara al'umma, a nitsa muke yin bayananmu. Doka ake bi, ita ta kawo Abba, ita ta kawo mai girma gwamna, ita ta kawo Kwankwaso. Duk wani wanda i gwamna doka ce ta kawo shi, kuma ran da baya nan in wani ya zo irin wannan dokar zai bi. To muna so mu ja hankalin jami'an tsaro na jihar Kano. Mutanen da aka ce an ɗauka, yanzu za a ga mutane a titi ana zagayawa, kuma an yi amfani da wai 'yan shara da wannan shugaban ma'aikatar na REMASAB a ɗan nago, wanda shi kansa in ya koma gefe zagin wannan gwamnatin yake, yana cewa ya zo ya kwashe shara amma an fito har yanzu ba a bashi kuɗi ba. To amma tunda bai san menene aikin gwamnati ba, za ka yi masa uzuri. Mutum ne wanda yake harka ta buge da coge da yaudara al'umma da faɗan abin da bai ma san me yake ba. Babu abin da bai faɗa ba lokacin da aka yi na shugabancin jam'iyya, ina an ƙwace Abdullahi Abbas ba zai ci ba, sun yi nasara a kotu, za su yi nasara har Supreme Court aka je aka kore su, aka yi tir, aka yi Allah wadai da shi. Daga nan ya koma Kwankwasiya, amma idan ya koma gefe sai ya riƙa yaudara yana cewa shi dan jam'iyyar APC ne. Ina ruwanmu da shi? Ne ya haɗa mu da shi? Baya jam'iyyar mu. Daga nan suka ɗauko mukami suka bashi, suka ce gashi. To da ma'aikatarsa aka haɗa baki. Idan yanzu kuka tafi bakin titi, an ɗauki mutum 4,000 da niyyar shara, maza da mata, za ku suna ta ƙungu. To muna kira ga al'ummar jihar Kano, bayan jami'an tsaro, su zuba ido akan wayannan mutanen. Ba mutanen arziki ba ne, ba shara aka yi ba. Idan ma kana da baba ko ya ko kanwa ko dan uwa, to muna baka shawara na wannan lokaci a gaggauta barin wannan titi, domin duk wanda aka zo aka cafka, to ko me ya faru, mu dai namu mu sanar ko mu sanar jami'an tsaro. Domin idan magana ake ta ɗiban shara, na yi ma'aikatan nan ta environment, muna da ma'aikatan nan wanda aka ɗauka na wucin gadi da wanda aka ɗauka wajen mutum 3,000. Har yanzu zancen da muke yi ba a ba su kuɗin su ba na wata 3. Dama yan allowance in ana da kuɗi a bayar, kuma gwamnatin nan tana da kuɗi, ta hana su. An tafi ana list, ana ɗiban mutane, an fito mata ɗiban da aka yi musu su ban sani ba. Idan aka ji an sa rana za a yanke hukunci, to sai a ɗebo wannan makamai sai a basu. Wayannan matasa da niyyar 'yan shara ne, sai su karɓa, sai a fara hayaniya. To nan ma mun fallasa, kuma muna zuba ido a ko'ina. Kuma wanda duk ike da hankali mai tunani, ya za a yi ka ɗauko ɗan ƙaramar hukumar Madobi ya taho Sabon Titi, ya samu wani guri ya tsaya wai zai shara? Me zai share a Sabon Titi? Ka ɗauko ɗan Doguwa ka kawo ya cikin birni ka ce zai shara, lokacin gama 44 a taho cikin birni. Ya kamata duk mai hankali da tunani ya zuba ido akan 'yan sharan nan da aka fito da su yau kwana 3. Jami'an tsaro su sa ido a kansu. Mu ba mu ce an kama ba, amma muna zargi ga abin da za a yi. Kuma mun riga mun sanar da magoya bayan mu, idan wani abu ya faru ko kuma suka je kusa da waɗannan mutane, to.
To ko me zai faru, mu dama a cikin shiri muke, amma dai in mun ji abu za mu faɗa. Mu dawo kan
Amma ta ina kuka
Yawa.
Labarai guda dubu nawa na faɗa ya tabbata? Ban ce Kwankwaso zai zanga-zanga zai je gurin Bola Ahmed Tinubu bai je ba? Ba mu ce za a zo a yi zanga-zanga a yi sallah ba? Ba mu gaya musu cewa za a sake wata ba aka yi.
Bugun ƙasa kake ko?
Ba bugun ƙasa muke ba, addu'a muke yi. Kuma duk abin da suka yi 'Yan Kwankwasiyan ne suke faɗa da kansu.
A mafarki kake gani?
Ma ba ka
Saboda suna jin takaici, abin da yake musu ciwo, ya Kwankwasa ya yi gwamna kuma i zauna a Kano ya riƙa damun wannan wanda ya saka abin ina damunsa.
Yanzu muna da dama nemo court order mu fara binciken su domin mu tabbatar da wancan al'amari.
Ni na gaya wa kwamishinan 'yan sanda da dukkanin jami'an tsaro su sa ido a kansu, ba shara suka zo ba. Ba da za ka ɗauko ɗan Madobi ta Kano ya shara, ya tafi mana je ya shara a masallatan da suke cikin garin Madobi ko Kwankwaso ko Ƙauren Mata ko wani guri. So mun san me muke yi.
Ba firgici ba ne?
Ba zancen a cikin bala'i sun firgita, kuma duk wanda yake a ni ban firgita ba. Ni da nake cewa Gawuna da Garo Allah zai kawo su, ko ban hana su su fito su ce nasu tabbata ba.
Ce magani ne ya kare ba kwanan.
Abin da nake faɗa, sun ce mu sha magani.
Eh, kuma sun ce magani.
Shekaran jiya ma da aka bawa shi jagoran nasu na Kwankwasiya magani, bayan ya sha ya tashi, da ya tashi da ashar ya tashi.
To amma misali, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, wannan bayanai da ka fito kake bayyana cewar an ɗauki waɗancan ma'aikatan shara.
Da ta ya gurin Abuja.
Gwamnatin nan tana ta zo fa take ɗaukar irin waɗannan ma'aikata.
Ka taɓa ganin
Misali, an ga a baya yadda suka ɗauki lokacin injiniya sun yi irin wannan.
In gaske Sun yi ne?
Wannan lokaci da an zo an ɗauki makamanta waɗannan ma'aikata don su share titunan jihar Kano da wasu ɓangarori, kuna zargin cewar
Ni fa na gaya maka. Ni za ka gaya wa maganar shara, mutumin da ya kwamishinan shara? An ɗauki mutane tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau, Kwankwasa iko ruwa sai ɗebi nasa. Muka zo muka tarar Ganduje ya ci gaba, aka sake zuwa Kwankwasa ya dawo aka ci gaba. Yanzu wannan gwamnan wanda muke sa ran in Allah yadda kotu za ta kore shi, Gawuna izo, shi ma ya zo iki ɗauka iki biyan su waɗannan kuɗaɗe. Sai yanzu ne za a zo kuma a ɗauki waɗannan mutane wata 3. Da can garin bayi da datti, muna kira muna a gyara bola, sai yanzu za a fito a wata 3 za a yanke shari'a, kuma ka ɗauko ɗan Madobi ta Kano. To mun san me aka kulla, kuma wannan mun faɗa, ko mun ce mutane su sa ido, ko mun ce jami'an tsaro su sa ido. Idan kana da yarka ko ƴan uwarka ko babarka, to kaga idan wani abu ya faru, Musa Ilyasu Kwankwaso ya faɗa. Wannan shine abin da yake. Ko na biyu, wannan abin da Abba Gida Gida ya yi, ni dai ina na kan bakata, ba na yaba masa, ban yadda ba. Kuma coge ne, kuma buge ne. Sun fito sun yi ikirari na aibata masu shari'a da sauran al'umma, kuma ana neman su. Mun samu labari sun kulla waya sun gudu. Kuma mai girma gwamna Su sakataren gwamnati har yanzu ban ga ya fito ba.
Ina suka gudu? Ina ya gudu?
Ko yau ɗin nan ba mu san inda ya tafi ba, zai kuma a kamo shi, sai an kore shi.
Bacin ya tuba?
A ina ya tuba?
Ya ce a yafe mai.
Ba za a yafe ba. Ai magana ce ta tun kafin zaɓe ike shirya ta'adda, ike cewa ai zanga-zanga, ya je hukumar zaɓe ya yi zanga-zanga.
Shirya ko ba ake shirya?
Shi ke shiryawa, ai dan asu ne. Duk wanda ya san sakataren gwamnati.
Asu fafutuka take yi.
Na ce da kai, ai wannan fafutukar daga ita ya zo ya ɗauka ya kawo ta siyasa, ko ba daidai ba ne ba? Ka zo ka riƙa saka mutane a layin ba daidai ba. Mai ilimi ka zo kana kiran mutane a zanga-zanga a kashe mutane, kuma ka faɗa ƙarara. Kuma to in an kashe mutane, wa za ka mulka?
Da gaske ne ilimin ƙarya fi jahilci illa kenan?
A ƙwarai kuwa, wannan shine abin da yake akwai. So ina kira ga Gwamna Abba Kabir ya gaggauta korar sakataren gwamnati. In dai kalmar da nake faɗa ba Kwankwasa ne yake juya shi ba, wanda yake kulla wannan abu sakataren gwamnati ne, ya gaggauta korarsa, ya gaggauta korar a chief of staff nasa, Sagayi ke ne ko waye, duk da su ake kulla wayannan abubuwan, kuma Kwankwasa ne ya kullo su. Duk laifin da ake yi a gwamnati da su ake kullawa, kuma sun fi kowa ba bakere. Kuma kwanan nan aka kori wani MD na Kasko, nan ma ba dakala aka yi, kuma ta shafe su. Ya kamata in gaskiya ake a fito a bincika, a faɗi gaskiya, a daina yaudarar mutane. Suna ɗaya daga cikin wanda suke fallasa abubuwa, ko su tafi su je su gaya wa Sanata Rabiu Kwankwaso. Suna ɗaya daga cikin wanda suke cewa shi Gwamna Abba Kabir ya ɗauki wani mutum wanda yake so, ɗan lele, ya ba shi maƙudan kuɗi, an je an sayo matattun tifofi wanda aka ce za a kwashe shara da su. Ba a buga tanda ba, ba faɗi waye ɗan kwangilar ba. Duk irin wannan labarin su suke zuwa suna haɗa fitina. To kaga tunda haɗa fitina suke, yana da kyau a sanar da al'umma da shi kansa gwamna.
Da magoya bayansa cewar mu masu son zaman lafiya ne. Abin da aka yi shine an yi zaɓe, an ce an bayyana shi, kuma mu mun ce ba mu yarda ba, muka kai ƙara, kuma aka zo ana ɗaukan ƙaran nan watan mu 6 muna fitowa muna yin labari. Sanda muka fara zuwa kotu babu kowa sai mu huɗu, daga deputy chairman sai na jam'iyya tamu Doguwa, sai sakataren jam'iyya Zakariya, abin nan ya da suna Zakari Sarina, sai PRO din jam'iyya a ruwa. Akwai sauran mutane wanda lokaci ba zai bari in faɗa ba. Ba mu 20 ba. Ana cewa mu sha magani kullum, da mun dawo sai a ce a ƙyale ma, hauka muke yi, ga magani. Tun ana cewa ma a sha maganin, aka riƙa cewa ba mu dan Ingila, ko kuma a ce korar kare. Sannan ka yi magana ta cewar a yau an kori dan majalisar jiha, an tabawa da na jam'iyyar kayan gwari. Kaga nan suna murna, sun yarda abu daidai aka yi. To illar dan shine nake faɗa, ai su illar su idan wani isamu bai daidai ba, mu kuma namu idan muka samu mu ne ba mu daidai ba, amma nasu daidai ne.
Murna
To wannan shine abin da yake akwai. Muna jan hankali, har yanzu ba mu yadda ba, har yanzu muna nan akan ra'ayinmu. Kuma kamar inda muka faɗa, muna fata a lokacin Allah ya tabbatar da kujerar Nasir Gawuna da Garo alabashi daga dawo ɗin sun gama cefanar da kayayyakin, to sai a ƙarasa akwai wani gurin da za a sha magani.
Kalmomi da na riƙe yan jam'iyya, kun daɗe kuna ga shiru.
Wanda zancen To za su gani.
Yaushe za su gani?
Ni ba an sha faɗa mun ba, ca aka yi ma mahaukaci ne ni da nake shari'a.
To shi zai zo.
To da Allah ya bani fa, yanzu ba gashi ban na zaɓen dan majalisa.
Ai kai cewa aka yi taka ba ai magana ta ba, sai gashi ta zo, amma wannan tunda an magana ba za ta zo.
Ni A'a, su sun yi ai, ba ka duba social media ne, yanar gizo, ai suna faɗa cewa ma hauka muke yi, an yi an gama. Kuma bayan mun yi nasara kuma an fito da takarda ana nunawa. Yanzu mai hankali mai ilimi ne zai zo ya nuna alƙali takarda?
Ta tabbata dai ga wannan zai zo?
In Allah yadda.
Yaushe?
Da nan gaba kaɗan idan aka yi shari'a ai za a yanke hukunci, kuma daga an yanke hukunci za a bayyana. Kuma fatanmu ne da burinmu, ko ba mu hana Kwankwaso ya fito ya ce shi ma yana addu'a nasa ya zama ba.
Wai na ma Kwankwason ne yanzu?
An ce ya dawo, ya yanke tafiya daga inda ya dawo ila Kano, da ya sha magani ya warke, sai kuma aka ce da shi ga mutane nan in ruga a sha ita ba Abuja.
Yanzu aka yi koma Abuja?
Yanzu yana Abuja.
Ko ya je muku?
Ya ce ba shi da kowa yanzu a Abuja sai Allah. Ya dawo yanzu wa'azi yake, yana ce bai yi mamakin tsohon gwamnan jihar Kano ta Tabla Umar Ganduje zai ma abin da ima ba. Shi ya manta mai yi masa?
Mai masa?
A abubuwa aka yi wanda suka zama ma ba a cikin tsarin siyasa suke ba. Kullum abin da Kwankwaso zai faɗa a wulaƙanta Ganduje, babu irin kalmomin da bai faɗa ba. Muna da su, in mun ce kusa ba za ku sa mana ba, da sai mu ɗauko wata kalma da ya faɗa a saka a wannan kamar labaran, amma ba kwa sakawa.
Ina A wani kalmomi da kwanakin baya furta na cewa Ganduje bai san ya je shaidu kwatan munafunci ba, zai kuma yanda za a yi da shi.
Ka tambaya?
Ina ka kwana yanzu?
To wannan abin da yake faɗa, Allah ne tona asiri. Kuma na faɗa tun a baya, duk wanda yake wannan harka tamu ta siyasa, in dai zai zauna gefe ya ƙulla maka sharri, ya ce a tozarta ka, a wulaƙanta ka, kuma bayan ina tare da kai, to sunansa kifaffe ya kife. Wannan ita ce abin da Kwankwasa yake yi. Abin da Kwankwasa yake shine yana yin siyasa, yana wulaƙanta mutane, yana cewa a kama wani, yana cewa wani ɓarawo ne, yana tona asiri. Duk bayanin da nake a kafa labarai ba za ka ji ina cewa da wani ɓarawo ba ne, amma abin da yake mun ciwo.
Ko da ka yarda mutum barawo ne?
Ko da na yadda, ai ba zan faɗa ba, domin tonan asiri ne, kuma Allah ne ya ce a riƙa rufa ɗan adam asiri. Amma in ka ji na faɗuwa ne na ce shi ma ɓarawo ne, to ya zo ya ce da nawa ko zai binciki nawa. Ni abin da nake faɗa, ba za ka ce kai kana ɓarawo kuma ka zo ka ce wa na ɓarawo ba. To ya za a yi ɓarawo binciki ɓarawo? A wannan kalmar ne na faɗa, na ce da Daura ne ya zo ya zama gwamna ya ce zai bincike mu, ai kaga tunda bai taɓa riƙe mukamin gwamnati ba da aka bayi na Hizba ne, ban san me yayi ba wanda ya ɗebi kuɗin gwamnati ba. To kaga wannan ai kaga baka da wani zargi da zaka yi shi Daurawa.
Da kake batun Daurawa.
Na'am.
Ya labarin kiɗan lalajo da shantu da za a kwasa?
Na gaya wa Daurawa, kuma na san malami ne, kuma na tabbata ya ji wannan saƙo. Yau ma zan daɗa jaddadawa, kakka aurar da Daurawa na 'yan Kwankwasiya ma sun gamsu.
Ka bari a kai aure da zaura.
Abin da yasa
Sun ce fa ba ma auren zaura ba, auren gata sunan wannan.
Ni na gaya maka, na ce da kai akwai matsala. Kuɗi sun zo Daurawa, an ba da su daga ƙananan hukumomi. Ina tabbatar maka cewar waɗannan kuɗaɗe a tsaya a yi nazari, mutane suna cikin yunwa. Kuma na ga idan kana wa'azi har kuka kake akan halin da ɗan adam yake ciki na rashin cin abinci. Don haka Tinubu ba da kuɗi, a zo waɗannan kuɗi a ba matan nan jari, matan nan da ka cancance Maimakon ka ba su kayan ɗaki, kuɗin a mai da shi a ba su 100,000 ko 150.
Bar auren?
A ba auren.
Saboda me?
Saboda babu yadda za a yi kana aure baka da abincin da zaka ci.
An san ce za su ba da aikin yi.
A ina za su ba da aikin yi? Da san me yasa ba su bayar ba?
'Yan shara ma mutum 4,000 sun ɗauka.
Yan shara na gaya ma ga manufa kuma na fallasa. Da san me yasa ba ɗauka ba wata 3? Ko me yasa me yasa ba a ba waɗanda suke kai suna payroll, me yasa ba a biya su ba wata 3?
Shara tare ba
Wai ce akai kun rushe ma'aikatar a lokacin ku?
Ba da aka rushe ta akwai mutanen suna nan. Ca aka yi za a ɗauke su a ƙara musu kuɗi, sun zo sun tarar da su.
Ne gaskiyar labarin da ake cewa jiya an ga gwamnan jihar Kano a Bila ya je ganin shugaban ƙasa bai samu ganin sa ba?
Wannan ai gwamna ne, idan ya je kuma ina neman ya za a taimake shi, wannan ba za ka hana ba.
Akan batun shari'a wai aka ce ya je.
To wannan kuma shi Tinubu ai baya nan ma, ya tafi ƙasar America.
Wannan lokacin ƙasa ta garrama bata hango wannan ba kenan.
A wannan dai ni ban sani ba, amma idan ta zo a matsayin ku na yan jarida kun gano, to muna murna, domin duk inda aka ce baka da gaskiya ka tafi kana kuka, to kai ne baka da gaskiya.
Amma yanzu ba za ka yi ba gwamnan ba ganin matakin da ya ɗauka ga waɗanda aka ce sun
Har yanzu ba zan yaba masa ba, amma ibada sanarwar korar Baffa Fan da wa'annan akwai mutum biyu. Akwai mai bashi gwamnan Kano shawara akan harkokin siyasa, dan baki da kununi, bai cancanta da wannan mukami ba, a kore shi.
Wane ne shi?
Sunusi da Kwankwaso.
Kamar ya dan baki da kunu kuma?
To sai ka yi kuma ni ai na faɗa maka. Na biyu akwai wani ko dungura yake ne, kai da ka san dama da gangan ka bashi jam'iyyar, tunda dama Kwankwaso ina shirin dawo APC.
Shugaban jam'iyya na jam'iyyar NNPP wadda take da mulki a Kano.
Shi ma da Allah ka ba shugaban jam'iyya Ka tambayi a ruwa a kotu da aka je za a gabatar shaida ta ƙarfe ran da ake address, an ce waye wakilin jam'iyyar NNPP? Wallahi Doguwa ne ya tashi, shi bai tashi ba. Ni da nake Musa To ai ba shugaban ba ne, na iska ne.
Kamar ya shi bai tashi ba? Eh, amma misali ba ka daga baya ne, tunda wataƙila shi lokacin Doguwa aka yi duk abin da aka yi
Na ce da kai me yasa bai tashi Wannan Sannan an ce shi ne.
Eh, amma lokacin da aka yi zaɓe ai Doguwa ne
Na ce da kai sanda aka yi wannan zaɓe an yadda Dogo ne, amma da aka ce an ba Dungurawa, yana gurin Dogo yana gurin da suka ce a sha magani, ran da nace su ma ga magani su sha, sun zama su ma dole sai mun ba su dan Ingila. To a wannan lokacin da aka tashe shugaban jam'iyya namu ya tashi yi bayani, da aka zo na NNPP sai ya tashi, sai Dogo ya tashi sai shine shugaban jam'iyya.
Su ma sun sha magani ne?
To kuma yanzu kawai dan buge ka zo kana magana kana ikirari, ko mai hankali Dogon ya taba cewa a kashe mutane? Ai kaga bai taba ba. Amma da suka saka dan baki da kunu, yanzu neman sa ake, sai ya kori waɗannan mutum.
Su wane ne suke neman sa?
Jami'an tsaro, saboda sun ce za su kashe mutane, sun ce za a yi ta'adda.
Ba ku ne kuka canja musu ma'anar kalaman da suka yi?
Su suka faɗa, ba shi ke yanke wuya. Ka taba jin Musa ya ce a kashe wani? Ka taba ganin Musa ya zo ya yi wata magana wadda za ta tunzura al'umma? Ni na abin da nake faɗa na gaba in fallasa. Na samu labari an yi mitin, kuma da mutanensa aka yi mitin, sun gaya ga mu da ɗaukan wayannan mutum 4,000, a samu dama lokaci yayi an ga abu a miƙa ɗan makami wanda za a yi abu ba daidai ba a yi rigima.
A wajen ɗaukar shara an ɗauki kowa ko sai ɗan jam'iyya ka ɗauka?
Ɗan Kwankwasi a kawai aka ɗiba.
Zalla?
Zalla.
Jama'a, Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, ya kake gani yadda za ta kaya, tunda magana ake yanzu an riga in aka ce idan aski ya zo goshi ya fi zafi? Ana dab da wato bayyana ranar da za a faɗi wannan sakamako na ƙarshe na wannan shari'a da ake yi, kamar yadda jihar Zamfara a wannan rana ana ƙoƙarin bayyana ranar da wato za a bayyana hukunci na ƙarshe. Ya kake gani Kano za ta kaya?
In Allah yarda, ni gamsuwa na yi da irin abubuwan da aka gabatar. Mutanen nan su gwamnati suke abinda suke ɗauka cewa duk wanda ya zama gwamna ba za a cire shi ba. Shi ne mafarkin ɗan Kwankwasiya.
Ai, sun ce a tarihi ba
Na ce da kai tarihi zai ya rushe wannan tarihin da ka bana.
Ya kai kana da tabbacin cewar APC ce take da nasara a wannan kotu da za shiga?
To ba jam'iyya ta bace, mu muke da nasara ko mu kai hujja kuma aka ganta a gaban alkali aka gani.
Ya magana girman ƙwace da suke cewa don kuna da gwamnatin tarayya za ku muku ƙwace?
Shine nake gaya maka, dan Kwankwasiya idan bai samu nasara ba ce zai an makwace, amma mun gode Allah tunda muna da ƙarfin yin kwacen, an ƙwace.
Sun ce wani wanda bai isa hula ba daga gabas.
Wannan kuma ai wanda suka faɗa sun san yafi ƙarfin su, shi yasa yanzu ma ake neman su, an neme su an rasa. Sun saka iyayen yara, yanzu iyaye sai kuka suke yi. Wayanda aka kama ɗinnan guda biyu, iyayensu kullum suna cikin bala'i, ban san inda suke ba.
Waɗanne ne aka kama su guda biyu?
Sai ka je ka bincika kuma gurin ku na yan jarida, ai sun faɗa da kuwa kai fira. Kuma kwamishinan ya labarai na gwamnati ya zo ya faɗa, ya ce an kori zuwa ne, su gwamnatin nasu ban sani ba. To Kwankwasa da Abba da sanin su aka yi wannan abin, in ba su kori wa'annan mutum uku ba.
Kamar ya da sanin su aka kori?
In dai ba su kori Baffa ba, shine mai sawa. In ba su kori mai ba gwamnan Kano shawara akan harkokin siyasa ba, Sunusi Siraju, shine mai sawa, kuma yaron Kwankwasa ne. In ba su kori wannan baki da kunu, shi wanda ake cewa Dawakin Tofa ba, to da sanin su aka yi.
Malam Bahaushe ya ce bana in baka shine tanka.
Na.
Har yanzu tsohon bata kare ba, an sai da gonar mage, an sai biyar hawan do.
Sun ce ba hawan ba sauka, ko da kun nasara a fil, rigima na bayan gari.
Haka muke so. Idan baka samu ba sai ka tafi ta sama, idan baka samu a ta biyu ba sai ka tafi ta uku. An yi fata muke yi. Ka taba jin ni abin da nake cewa na yadda na gamsu da kuma abin da na gani.
Amma sun ce
Amma su ba sa zuwa gurin shari'an nan, yan Kwankwasiya ba sa zuwa, sai da suka ga akwai matsala, sai da lauyoyi suka ga akwai matsala, an canja lauyoyinsu ya fi so biyar, sannan suka ce kai, a harkar na akwai matsala.
Bacin waɗancan hayaniya da suka yi, sun ce sun gano an ce za a faranta muku rai a matakin farko, na biyu da na uku din nasu ne.
To ai kai ba alkali bane, kai dan jarida ne.
Haka suka ce.
Idan kana nema sai mu je mu zauna a na biyu mu je me za su zo da shi. Idan kai shari'a farko, ta biyu ba canza ta ake ba, zuwa baya a duba ce kawo na korafin, zama ɗaya ake a na biyu a kora.
Amma da na biyu da na ukun ta tabbata, kuna fargaba?
In Allah iya da in dai aka ba mu wannan ta ɗaya har ƙarshe, haka za mu samu nasara, sai ranzuwa.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, lokaci ya zo ƙarshe a wannan tattaunawa. Me sakonka ga al'umma?
Saƙo na, a zuba ido da wayannan wanda aka ɗauka 'yan shara, dama ba mu yarda da su ba, kuma a yi watsi da maganar ɗan zago wanda yake faɗan cewar ai jam'iyya ce ta kai ƙara. To wata shi bai sani ba ne, tunda iliminsa kaɗan ne a wannan ɓangaren. Amma dai abin da zan gaya masa shine ya je ya tambaya a Yobe, shari'ar da aka yi kwanan nan har Supreme Court, Lawan Ahmed, sanata, Senate President na da, har yanzu yana na kujerar sanata. Shi ma jam'iyya ce ta kai kara. Da ya kai na farko na bai nasara ba, na biyu ce ba zai kai ba, jam'iyya ta kai kara ta yi nasara. A ta biyu aka yi nasara, a ta uku ya tafi, jam'iyya ta kai, aka je kuma aka yi nasara a Supreme Court. Saboda haka idan bai san me yake ba, an gaya masa wannan guda ɗaya.
Ko da karatu sai da tuni.
A to ai bai san me yake ba shi dai kurin. Yanzu ina sa rai, ina jin haushi an kawo kwangilan motoci bai samu ba.
Kamar ya an kawo kwangilan motoci?
Ya ɗauka shi za a ba kwangilan. Har rigima haka da ma'aikata dai masa wajen yin fenti, duk mun san wannan. Duk abin da suka yi wallahi muna sani.
Ana samun irin waɗannan labarai ne na ƙarƙashin ƙasa?
Saboda mun zauna lafiya da mutane, an kyautata al'umma.
Kuna da wasu waɗanda suke baku bayanai kenan a cikin ma'aikatan?
Kamar yadda Kwankwaso ya faɗa, ya ce ya sa mutane a gwamnatin Ganduje, haka na sa mutane a gwamnatin Kwankwaso da Abba Gida Gida.
To masu sauraro, a muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawa. A madadin hukumomin kafafen yada labaran da aka saurari wannan hira, sai abokanan aiki Kabiru Ino Hayin Hago da Bashir Sharfaɗi daga Freedom Radio, Aliyu Safiya na Hassan sunana nake cewa mu huta lafiya.